Kamar yadda na sha ji wasu malamai su ce ai crypto halal ne, ai crypto haram ne, ai crypto kaza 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 ne. Abin da ya kamata shine su 'yan crypto su fito su faɗi me crypto ɗin da kansu, sai a ji me halal ɗin, me haram ɗin a ciki. Amma dai Bahaushe ya ce ido ba mudu ba ma ya san kima. Ido ba mudu ba ma ya san kima. Yanzu 'yan kwanan nan, duk da ina jin kamar an ce gwamnati ta toshe abin ko har yanzu yana nan wannan na danna danna ita danna har da kafa, har da kafaɗa ana danna. Wannan ko shakka babu, ni dai Allah ya sani, a iya fahimta ta da babun ciniki a shari'a, wannan ba halal bane, wannan ba halal bane. Yar mutane bisa ga barna bil batil. Ciniki yana da ka'idoji, yana da sharuɗa. Sai ka san me ka siya, sai ka san me aka siyar maka, sai an san me siya, sai an san me siyarwa, sai an samu taƙabudi, miƙawa da karɓa. Babu garari, babu kai ka bayar ba a baka ba, babu baka san me ka siya ba, baka san me aka siyar maka ba. Ballantana irin waɗannan abubuwa ɓarnarsu sun bayyana da yawa. Ina jin ko jiya ko shekaran jiya na ga wani yana inna lillahi inna ilaihi, sai na ɗauka wani babban mutum ne ya mutu, sai ya ce wai ya faɗi sunan abin, ya ce ya rufe baya buɗewa. Dan Allah ka ji a ce ya rufe ba, yanzu kasuwar Sabon Gari ka je a ce ba a buɗe ba? Supermarket, daga cikin supermarket ka je a ce yanzu in ka sayi abu sai ka zo, akwai abin da ake kira da khiyarul majlis ko khiyar, shine abin da ake cewa da yaren Turanci abin nan me ake cewa, a baka in mutum yayi siyayya garanti, a baka garanti, ka je ka ga abu in bai maka ba ka dawo. Dan Allah duk a cikin wannan akwai ka zuba kuɗi, ka zuba kuɗi, a ce maka ai wallet ɗin ma ta ɓace. A ina za ka kamo wanda ya siyan maka? A ina za ka kamo wanda ya siya? A ina, a ina, a ina? To gaskiya ni dai waɗannan abubuwa na garari su ne yasa ni ban yarda da wannan ba. Wayan mutum kuɗinsa a hannunsa. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al-hukam lita'kulu illa an takuna tijaratan an taradin. A wani waje Allah ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Kar ku ci dukiyar ku tsakaninku da juna bisa ga barna, sai in kasuwanci ne janu wanda yake ido na ganin ido, ga wuri ga waina, tudirunaha bainakum, da kuke gudanarwa a tsakanin. A wata ayar illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai in kasuwanci ne wanda kuka yarjejeniya a kansa, aka samu cikakken agreement, na siya ka siyar mun, abu kaza da kaza ne a ciki, in ban gani ba ko in bai mun ba zan dawo in karɓi kuɗi na, babu wani abin nan. To wannan shine. Amma dai gaskiya mutane suna ƙoƙarin jefa kansu a garari. Kawai dai abin da nake jan hankalin masu hankali, shi kila mahaukaci ba zai gane ba, amma dai mai hankali, to idan ka san mutum yana irin wannan abun, to kuɗin ka kasu rinka gifta ta gabansa. Wallahi caca ce sosai, in ta shiga jikinsu kyasa-kyasanta suna nan fa bila adadin. Caca ce bila adadin, millions of naira fa sun bata a hannun mutane sanadiyar wannan millions. Wani kaji an ce wani ya silmiyan masa da miliyan 100, miliyan kaza, miliyan kaza, suna nan. To in ka san mutum yana irin wannan, to kuɗinka kaffa kaffa da hannunsa, domin kar ya je ya dira ka. Duk abin da za a ce maka yi haƙuri, bayan an cuce ka ne, bayan an cuce ka ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu da dukkanin faɗawa cikin wani haramci.